A jeren abubuwa guda biyar da muka lissafa, wanda idan an kiyaye su ko an aiwatar ko an aikata su, insha Allah za mu kuɓuta daga barazanar hackers, 'yan zamba, mayaudara, scammers da kuma macuta da sauransu. Wanda mun yi nasarar kammala ko kuma lissafo abu na farko da na biyu da na uku da na huɗu a part 1 da part 2 na wannan bidiyon.
Yanzu saura ragowar abu na biyar da za mu tattauna a kan shi, wanda ya ƙunshi shawarwarin inda ya kamata mu adana password namu, hanyar da za mu bi mu tsare kanmu daga hackers ɗin, sannan shawarwarin irin password ɗin da za mu ƙirƙira da dai sauransu a ƙarƙashin abu na biyar ɗin. A gurguje dai bari mu fara da sashen abu na ƙarshen a ɓangaren na biyar ɗin, wato shawarwari akan irin password ɗin da ya kamata ko kuma za mu ƙirƙira. Idan ban manta ba, mun ce a ƙirƙiri password mai wahalar guessing, mai ƙarfi, wanda zai wahala iya hasaso shi, amma kuma ya zamana yana da sauƙin tunowa. Kar sai mun zo amfani da password kuma mu kasa tuno password ɗin da muka ƙirƙira ɗin. To, da farko dai mafita a bisa wannan lamarin shine, da farko ma mu fara kallon abin da za mu ƙirƙira wa password ɗin, yanayin muhimmancinsa da kuma hatsarinsa da idan an mana hacking ɗinsa, yanayin girman password ɗin da za mu ƙirƙirar masa. Yanzu misali, idan muka lura, duk muhimmancin Facebook bai kai email address ba. Gwara a yi wa mutum hacking na Facebook da a yi masa na email address ɗinsa ko Gmail. Na san wani zai ce, ta yaya? To, amsa wannan tambayar shine, shi email da muke gani, idan muka yi sakaci aka yi mana hacking ɗin shi, to ta dalilin hacking ɗin nasa kuma za a iya mana hacking ɗin komai da muka sani a cikin wayoyinmu, kama daga Facebook ɗin shi kansa, Twitter, crypto exchange, mobile banking app ɗinmu da dai sauran duk wasu abubuwa da suke ta'allaka da Gmail ɗin. Wanda a cikin Gmail ɗin za a iya samun dukkanin password ɗin sauran account ɗin namu da muke da su wanda suka jonu da shi Gmail ɗin, da kuma site da muke ta'ammali da su. A don haka wannan yake nuna password na Gmail shi ya kamata a ce ya fi na dukkanin sauran account ɗin namu tsauri da kuma wahalar guessing. Da haka idan kun fahimce ni, girma da muhimmancin abu, sannan girman password mai wahala da za a sanya masa. Girma da muhimmancin abu a wajenmu, sannan kuma yanayin girma da kuma password mai wahala da za mu sanya masa. Don haka sai ya zamana abubuwan da ba su da muhimmanci sosai, waɗannan za ku iya sanya musu kowane irin password da kuke da buƙata. Ko da kuwa irin guessable password ne da muka lissafo masu saurin hasashe. Yanzu misali kamar app na Snapchat. Ai it doesn't matter misali ko da kun sanya musu password mai sauƙi, domin muhimmancinsa bai kai sauran ba. A taƙaice dai ga misalan samples na password masu ƙarfi kamar haka. Amma fa kar mu manta, shawara ce za mu bayar a cikin misalan da za mu bayar, wanda ita shawara sai mutum ya ga ta masa ne yake amfani da ita. Na ɗaya, duk password ya kamata ya ƙunshi sashen abubuwa kamar ya zamana ya ƙunshi babban baƙi, shine upper case, da ƙaramin baƙi, lower case, ya ƙunshi kuma lambobi ko wata lamba a cikinsa, da kuma special characters, su ne kamar slash, star, hash, colon, question mark, exclamation mark da dai sauransu. Sannan so samu mu tabbatar characters ɗin ya haura ƙwara takwas zuwa sama, aƙalla dai ya kai kamar 12. Na biyu, use passphrase instead, ma'ana za mu yi amfani da jimla ta wani zance ko wani furuci, ko kuma mu haɗa wasu gwamutsan kalmomi kamar na passphrase a matsayin password ɗin, maimakon zallar kalma ɗaya mu amfani da ita a matsayin password. Misali, ina ƙaunar musulunci, misali ya zama wannan shine password ɗina. Ko kuma na biyu, za yi amfani da kalmomi a jere wanda ba za su ba da ma'ana a jimla ba, amma dai kalmomi ne wanda in na tashi zan iya tuno kalmomin ni da na jera su a jeren yadda suke. Misali, zan iya sanya gida, kabari, aljanna a matsayin password. Misali ne fa na ba mu. Shi ma kuma zai zama mai wahalar hasashe ga wanda yake so zai hasashen password ɗin. Duk da cewa na ba da misalan ne da Hausa. Abin da dai za mu gane shi, kullum password ana so ka ƙirƙiri password ɗin da abin da tunanin mutum ko na'ura ba zai taɓa kawo wurin ba. Sannan da sharaɗin kai kuma kar ka sanya wanda za ka zo ka manta da shi daga baya. Sai abu na uku, za mu iya amfani da tsarin substitutions kamar yadda mun yi bayaninsa a baya, amma da sharaɗin kalmar ko kuma jumlar da za mu yi wa substitution ɗin, tunanin mutane ba zai taɓa kawowa kan wannan kalmar ko kuma jumlar ba, ko kuma kalmar kar ta kasance ta zama common a cikin kalmomi a dictionary.
Misali, za mu yi amfani da wata kalma a Hausa, kamar za mu yi amfani da kalmar katantanwa. Irin waɗannan kalmomin da suke da wahala ma, wanda sai ka shekara ma baka iya tuno kalmomin, ba su faɗo a cikin zuciyarka ba. Irin su za ku iya substitution a cikinsu, ku canza wasu harafai da za ku iya maye gurbinsu da symbol ko lambobi da sauransu, kamar yadda bayanin ya gabata a part 1 na wannan bidiyon. Sannan ba iya Hausa ba ma, za ku iya kutsawa sauran yaruka na duniya kamar Larabci, kuma duk wani yare da kuke fahimtar sa, kuke son shi, wanda kun yi hakan ne domin ku ɓatar da hankalin tunanin wanda yake ƙoƙarin kutsa muku. Domin na yi amfani da password ɗin da ba a yare na ba, wanda ya zo guessing ɗin password ɗina ba zai taɓa tunanin zan iya amfani da wata kalma wadda ta kasance ba a cikin yare na ba. To, kamar yadda muka sani dai, mu riƙe wannan: in mun tashi ƙirƙirar password, a ƙirƙiri password ɗin da tunani sam ba zai kawo abin da za mu sanya a matsayin password ɗin ba. Abu na huɗu, za ku iya amfani da tsarin nan na reverse word, wanda shi ma mun yi bayaninsa a wancan bidiyon. Amma sai dai shi ma sai dai ku ɗauko kalma ko kuma jimlar da suke da wahalar ganowa kamar yadda yake a tsarin substitution, sai ku yi amfani da shi ɗin. Sannan sai abu na biyar, za ku iya amfani da wata software mai suna Password Manager domin ta taimaka muku wajen ƙirƙirar password mai ƙarfin gaske, sannan kuma za ta taimaka muku wajen adana password ɗin a cikinta. Wannan dai shine a taƙaice ga wannan ɓangaren. Sai kuma bayanin hanyoyin da za mu bi domin tsare kai daga hackers, wanda mun kawo mafitar ire-iren waɗannan a cikin ɗayan abubuwa 20 ɗin nan da muka lissafo. Duk ɗaya in muka ambata, muna faɗan mafita a ƙarƙashinsa. Da haka babu buƙatar mu maimaita ire-iren waɗancan. Sai dai yanzu bari mu kawo jimillar shawarwari a dukkanin gamayyar abubuwan da suka rage za mu ambata ɗin a nan gaba. Shawara ta farko, idan za mu ƙirƙiri password, mu tabbata ya haura characters 7, so samu ya kai 12. Na biyu, mu tabbata a password namu ya ƙunshi jeren giyar uppercase, lowercase, nambobi, special characters da sauransu. Sannan na uku, za mu iya wanzar da two-factor authentication domin ƙara tsaro sosai a account namu. Sai dai shawara a nan shine, idan mutum ba shi da wayewa sosai game da two-factor authentication ɗin, to barin amfani da shi ɗin shi ya fi maslaha, saboda tsananin hatsarin da ke cikin ta'ammali da shi two-factor authentication ɗin. Na huɗu, ya zamana aƙalla duk bayan kamar wata 4 ko 6 mu rinƙa zuwa muna caccanza password ɗin da muka ƙirƙira, musamman a cikin account masu hatsari da kuma muhimmanci kamar Gmail account ko kuma Facebook da dai sauransu. A shekara dai ya zamana sau biyu ko sau uku mu cancanza wannan password ɗin. Sai abu na biyar, mu rinƙa updating na muhimman applications a wayoyinmu kamar Chrome browser. Mu tabbata duk lokacin da take buƙatar updating, mun je mun yi updating ɗinta. Mu tabbatar da wannan, sannan mu yi ƙoƙarin wajen clear sashe na application ɗin da muke amfani da su yau da kullum. Sannan baya ga haka, mu rinka updating na Android Web View ɗin nan da zarar tana da buƙatar a updating nata. Sannan abu na ƙarshe, da zarar mun fahimci wayar mu ita kanta tana buƙatar a updating nata gaba ɗaya, to yana da kyau ƙwarai da gaske mu je mu yi updating ɗin nata. Duk da cewa updating na system na waya yana shan data ƙwarai da gaske, amma yana da muhimmanci ƙwarai da gasken gaske mu ce mun yi updating ɗin, ya zama ta kasance a up to date. Shine za ku iya shiga ɓangaren setting ku duba in wayar ku tana buƙatar updating, za ku yi. Na bakwai, mu kiyayi adana password namu a gurin da za a iya gani ko kuma inda ido zai iya kaiwa gurin. Kai, a taƙaice ma adana password a kan Google Drive da wasu suke yi, ko kuma Keep Note ko kuma Telegram da sauran guraben da suke ta'allaka da intanet. Domin duk wani abu da yake kan intanet a halin yanzu ya tabbata cewa ba shi da tsaro 100%. Duk tsaron da zaka ba shi, to ba shi da wannan tsaron da kake tunani. Zai fiye mana mu samu littafi mu rubuce abunmu, sai mu ɓoye shi a inda ido ba zai gani ba. Sannan kan mu dogara da adana iya rubutunmu a takarda ɗaya, saboda ba fata ake ba in ƙaddara ya zo na ɓatar wannan takardar ko kuma makamancin irin wasu abubuwan da ba fata ake ba, kenan ka rasa wasu bayananka masu muhimmanci. A'a, sai ka rarraba bayanan naka kashi-kashi, guri daban-daban, inda duk wurin da ka kai ka san kana da aminci da yarda a wannan ɓangaren. Abu na takwas, za mu iya amfani da wata software tool mai suna Password Manager kamar yadda muka ambata a baya, inda za mu iya adana password namu a ciki. Sannan za ta taimaka mana ita Password Manager wajen ƙirƙirar password masu ƙarfin gaske, sannan kuma za ta taimaka mana wajen adana password ɗin namu a dukkanin account ɗin da muka ƙirƙira daban-daban. Ko da kuwa mun manta su, ba mu da matsala, ita za ta tunasar da mu wannan password ɗin na account kaza ne da sauransu.
Na tara, addu'a. Addu'a ita ce abu mai muhimmanci, domin duk abin da za mu yi, addu'a ita ce a kan gaba. Ko da mun yi duk wasu abu da ya kamata mu ce mun yi, to yana da kyau mun ƙara da addu'a, domin ita za ta taimaka mana wajen toshe duk wata kafa da za ta zo mana suddenly a bisa ƙaddara. A ƙarshe dai, game da issue na mutuwa, wannan shi zan iya cewa addinin mu ma na Musulunci ya riga ya kawo mana mafita a nan, domin ya hore mu da kar mu sake mu riƙa kwanciya bacci ba tare da wasiya a tare da mu ba. Haka ire-iren duka waɗannan ma za mu iya sanya su a cikin wasiyar mu, wanda muhimmancin wasiya ita ce bayan mutuwar mutum, wasiyar da ka bari a idar maka, wanda kuma kana fata wannan wasiyar ta isa ne ga waɗanda ka aminta ka yarda da su, majibincanka da sauransu. To don haka yana da kyau kamar yadda addinin ya horo mu da zama da wasiya a kodayaushe, domin babu wanda ya san ga ranar ko lokacin mutuwarsa. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani baki ɗaya. A ƙarshe, wanda yake da wata tambaya ko ƙarin haske ko kuma gyara a bisa duk abin da muka zayyano tun daga kashi na ɗayan wannan bidiyo ka zuwa wannan, to kai tsaye zai iya isar da batun ko ma me a comment section da ke ƙasan wannan bidiyon. Sannan kar ku manta da turawa 'yan uwa wannan bidiyon domin su amfana da irin abubuwan da suka wanzu a cikin bidiyon. Muna da farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.